أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الوادق الصادق الحق المبين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan lokaci da muke ciki na tsadar rayuwa da mutane suke fama. Allah ya sa mu a cikin mutane masu kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya ƙara buɗa mana, Allah kuma ya wadata mu, ya albarkace mu, albarkacin darajar Annabi da Kur'ani. Allah kuma ya kawo mana sauƙi a cikin al'amurorinmu. A wannan zamani da muke ciki a yanzu, har ga Allah al'umma suna fama, sun tagayyara, kai da kuɗinka ana karɓan su. Gaskiya wannan abun ba a mana adalci ba. Ba a mana adalci ba ko kaɗan, wallahi tallahi. Ya kamata da kai da kuɗinka, wai kare da kuɗin shi ya sha la haula. Da kai da arzikinka da ka je ka nema, ya kamata a ɗan baka lokaci ka kashe kuɗinka. Amma ba daidai ba ne ka je ka nemi kuɗi, ka sha wahala, ka tara kuɗinka, ka tara dukiyanka, kuma a zo a ƙuntata maka a ce kai ba za ka yi walwala da kayanka ba. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. A baya yadda aka murmurɗa ayoyi, aka kawo wasu hadisai, aka danganta wa wannan mulki saboda ta mulku ta tabbatu. To fa kar mulkin ta manta akwai ayoyi da za a iya kawowa domin a bijire mata, a tsine mata, a lalata ta, a ma kai ta wuta. Kar ta manta akwai malamai masu basira da iya magana da sanin abun da ya kamata su faɗa akan lalata wannan tafiya. Amma ana ɗaga kafa, ana jin kunya, ana ganin dukanmu ɗaya ne. Amma mutane da suke wakiltan mu daga zuwa kansiloli, membobi, 'yan majalisu, chairman local government, gwamnoni, sanatoci, reps, ya kamata hakkinmu mu talakawa ya rataya kanku. Ku je ku kwato mana hakkinmu da 'yancinmu. Kuna zama akan abun da ma bai kai wannan ba. Wannan ya kamata ku zauna ku taimaki al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin mu ji daɗi. Mu ba mu ce a ɗauki kuɗin gwamnati a ba mu kyauta ba. Amma kuɗinmu da muka nema, to a ba mu iko, a ba mu dama mu kashe abunmu ta hanya mafi kyau. Ba daidai ba ne a ƙuntata mana, a makure mana hakkinmu, a mamaye dukiyarmu, a hana mu, a mana handama. In ƙarfin mulki ne, Fir'auna ya yi nashi ya wuce, Hamana ya yi nashi ya wuce. Takadarai, munafukai da kafurai a doron duniya an yi su, masu nuna izza, masu nuna izza da buyawa, masu kafircewa Ubangiji sun yi nasu sun wuce. To don haka, don Allah kar a bari a iso matakin da za a hau kan mimbari ana sukan wannan gwamnati saboda wannan abu. Don haka a yi ƙoƙari a gera wannan al'amarin. Mu muna goyon bayan abun nan gwamnati ta zauna ta ga ya dace ta yi, amma kar a ƙuntata mana har abun ya yi worse. A sassauta mana yadda Ubangiji ya sassauta mu, ya sa ma ƙasanmu albarka, ya azurta ƙasanmu, ya sa ma ƙasanmu mutane masu albarka, masu addini, kuma addininsu mai kyau daga Musulmi sai Kiristoci. To kuma kar a kai mu bango, kar a kai mu bango. Muna roko don Allah kar ku kai mu bango. A yi haƙuri a takaita wannan wa'adin haka, a taimaka ma al'umma. Kar ku manta akwai mutane masu tafiya su je su nemi kuɗi, akwai 'yan garuwa, akwai 'yan saida itace, akwai 'yan faskare, akwai 'yan leburori, akwai 'yan dako. To kai da kake da kuɗi a account, za ka iya zuwa shago, ka je da ATM naka, ka yi transfer, ka sayi abun da kake so. To shi wancan bai taɓa ma yin account ba. Bai da kuɗin da zai tara ma ya je ya buɗe account a banki. An ƙuntata mai ta hanyar samunsa. A tausaya wa irin wa'innan mutane. Don Allah a yi haƙuri, mu muna nan, a tausaya mana saboda mu ji daɗi a ƙasanmu. Kuɗin da muka tara mu kashe su ta hanya mai kyau mu ji daɗi. Mu ba mu ce gwamnati ta ba mu naira 5 ba, amma kuɗi da muka nema muka tara, don Allah don Annabi a ba mu kuɗinmu mu ci su. Wannan muna roko, roko muke yi. Mu muna roko, amma kar a bari a kai mu bango. Wallahi yadda aka murmuɗa ayoyi aka wakilta wannan gwamnatin ta kafu, wallahi da a sake nemo wasu ayoyi a tsine ma wannan gwamnatin. Don yanzu duk wasu waɗanda suke tsine mata duk jahilai ne da marasa hankali. Masu hankalin ba su shiga ciki ba, masu ilimin ba su shiga ciki ba. Kar a bari a iso su. Wallahi kar a bari a iso su. Duk abun da mutum yake ji da shi, zai tafi ya bar duniyan nan.
Ko tsuntsu, ko cinnaka ne ta cutu a cikin yankin Najeriya, shugaban ƙasa kana da matsala. Bare mutum ɗan adam ya kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba. Ya kamata masu baka shawari su baka shawari da malamai da suke kusa da kai su baka shawari akan abun nan. Abun nan mu ba mu ji daɗi ba gaskiya, muna takure wallahi. Allah ya sa a gyara mana albarkacin darajar Annabi da.